Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu. Sunana Fatima Umar Kas, wacce kuka fi sani da Momin Mihal. Fatan za ku biyo mu sannu a hankali cikin wannan labari don jin darussan da ke cikin shi. Mijin maƙociyata kashi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Ba sai ka ji ba, don sanin ba wani amfani da zai yi maka. Kawai dai yarinyar ta haɗu ne kalar mu ce. Sam bata dace da gidan da take ba. Ni fa har yanzu ban gama fahimtar magana taka ba. Na ji ka ce bata dace da gidan da take ba. Wane gida? Gidansu ko gidan mijinta? To dole sai ka ji ne? Na ce ba sai ka ji ba. Kana neman takura ne? Kar fa ka ƙara ɓata min rai. Ina ruwanka da sanin wace ce? Ya faɗa cikin ɗaga murya. Cikin kwantar da kai TJ ya ce, "Cool down abokina, menene na ɗaga murya? Sha kuruminka, ba sai na ji ba." Juyawa ya fito wanda hannu yana zuwa yi masa raɗa a kunne, kai ya gyaɗa sannan ya juya ya tafi. Ba jimawa sai gashi ya dawo ɗauke da wani faranti an ɗaura wata kwalba da kofuna a kai. Ajiyewa ya yi gaban teburin da ke gaban sannan ya juya ya tafi. Ɗauka ya yi tsiyaya a ciki sannan ya ce, "Gashi ka sha." Ya ce yana tura masa gilas kof ɗin da ke shaƙare da giya. Juya da kallon shi ya yi, ya kalla sannan ya ce, sauke kan shi kan kof ɗin. Ƙurawa abin ciki ido ya yi sannan ya ɗago ya kalle shi gamin da hararar shi ya ce, "Ka san dai bana shan ta ai." To ka koya yau, dan na gaba ɗaya yau ɗin ranka a ɓace yake. Wannan ko in ka sha ta sai ta tafi da duk wani ƙunci da ke ranka. Ni ba zan sha ba, dan ba a nan zan kwana ba, yanzu ma zan tafi ni gida. To ai shanta ba zai hana ka tafiya ba, kai yanzu duk wayarka a ce baka kwalɓewa? Ai duk wani babban yaro mai ji da kanshi dole sai yana da caji da wannan. Sai yana caji da wannan. Kuma ma baka san daɗin ta ba shi yasa kake cewa ba za ka sha ba. Da ka san ɗanɗanonta a baki, da ka ji tafi duk wani drink da kake sha. Ai ba wani buguwa za ka yi ba, don ba ta da ƙarfi, kawai kanka ne zai ɗan yi caji na ɗan lokaci ɗaya ya sauka. Ya ce yana kuma tura masa gabansa. Shi ma dawo masa da ita ya yi gaban shi sannan ya ce, "Kai, ba zan shafa giya ba. Ko so kake idan na tafi gida ta gane na sha? Da a ce a nan zan kwana da sai in sha zuwa safe na watsake. Amma yau komai dare a gida zan kwana." To bawan mata, tsoron mata kake ji? Yanzu ka gama cewa ba son ta kake yi ba, amma ka ƙi yin abin da ranka ke so saboda ita. Ashe duk ƙarya ne da ka ce ka gaji da zama da ita. Ga hanya mafi sauƙi da zaka samu rabuwa da ita cikin sauƙi, sai ka je ka yi ta zama da ita ɗin tunda tsoronta kake ji. Wani kallo ya shiga watsa masa jin abin da yake cewa wai tsoronta yake ji shi yasa bai sha ba. Bai san sanda ya wabci kofin ya kai bakin shi ba. Bai sauke ba sai da ya shanye tas. Ɗayan kofin ya ɗauka shi ma ya kai baki ya shanye. Kwalbar ya kuma wawura ya buɗe ta ya tsiyaya wata ya kuma kafa kai. Shi kuwa TJ cike da jin daɗi yake kallon shi ya ƙi hana shi. Dariya kawai yake a zuciyar shi na murnar shi ma ya shigo sahunsu yau. Yana kallon shi sai da ya sha yi mankas sannan ya ajiye. Kan shi ya girgiza da ƙarfi yana rintsa ido jin ya soma hawa network. Bibbi ya soma ganin TJ ɗin. Yarab ya faɗa kan teburin da ke gaban shi. Wata shegiyar dariya TJ Boy ya sheƙe da ita don yau dole sai ya ji abin da yake son ji. Don haka ya ce, "Faɗa min yarinyar mana abokina, ka sani ko da taimakon da zan yi maka?" Zumbur ya ɗago sai kuma ya ƙura waje ɗaya ido. Cikin maye ya ɗaga hannun shi yana nuna gurin da faɗin,
Ga ta nan a gabana tana yi min murmushi.
Juyawa ya yi shi ma ya kalli gurin amma bai ga kowa ba. Wani malalacin murmushi ya yi yana bin shi da kallo ganin ya soma ƙoƙarin miƙewa tsaye. Shi kuwa idon shi ne ke nuna masa wasu fararen dokuna guda biyu a gaban shi. Zaune take kan ɗaya tana miƙo masa hannu gami da murmushi. Tashi yana faman layi da tangaɗi yana faɗin,
Ka ce mata kar ta tafi ta bar ni. Wai ina za ki je ki bar masoyin naki a nan?
Idon shi ne ya fara nuna masa tana miƙo masa hannu. Shi ma hannu ya hau miƙa mata tare da ɗaga ƙafa zai bi ta. Sai kuwa rigijib gashi a ƙasa. Miƙewa TJ Boy ya isa gurin shi yana ƙoƙarin miƙar da shi zaune. Daidai lokacin sauran abokanan nasu da ke fili suna shan casu tun ɗazu suka iso gurin. Me ya same shi ne? Cewar wani a cikinsu. Sha yayi mankas a nan gurin. Cewar TJ Boy, me yasa ka bashi giya bayan ka san bai taɓa sha ba? Kuma dan mugunta ka bashi da yawa ya sha? Cewar Fahad cikin faɗa. A'a mai da wuƙar ba ni na bashi ba, shi ya ɗauka da kanshi ya sha. Ni kuwa ba zan hana shi ba. TJ Boy ya ce,
Ni ka yi min daidai wallahi, ai gwara ka faso gari shi ma. Ƙyale shi, in ya dawo daidai na san har kyauta sai ya yi maka saboda ka ɗaura shi a hanyar da ta dace. Cewar TK Boy. Kama shi suka yi suka mayar da shi kan kujerar. Kan shi kifa kan teburin ya gaza ko ƙwaƙƙwaran motsi. Fahad ne ya harari TJ Boy ya ce, gaskiya ban so ya sha giyan nan ba, ni da nake wa kaina fatan in daina sai ga shi da bai taɓa sha ba ka bari ya sha. Da da ƙuruce shi bai sha ba sai yanzu da yake da iyali har da ɗa sannan ya fara. Gaskiya ni ban so haka ba. Ya ce yana jan tsaki. Ƙyale shi ya sha. Zai samu sauƙi ai. Gwara ya sha mu ƙara yawa, ai dama an ce mutuwar yawa kaka ce. Cewar TK Boy. Sai ku san yadda za ku yi da shi yanzu ai, dan ni gida zan wuce. Fahad ya ce yana miƙewa.
Ya kuwa za mu yi da shi? Mu ma tafiyar za mu yi ai, kuma ban ga inda za mu kai shi ba. Kawai mu bar shi a nan, in ya wartsake ya tafi gida, tunda kwana ake yi a gurin nan, kai ma ka sani.
Cewar TK. A'a, ni ba zan iya tafiya in bar shi a nan ba gaskiya. Sai dai mu kai shi gidan shi ya kwana a can zai fi. Cewar Fahad. Ok, mu kai shi ɗin to. DJ ya faɗa. A lokacin ya soma ƙoƙarin ɗagowa. Binsu yake yi da ido kawai don har yanzu bai dawo daidai ba. Ɗago shi suka yi suka fice a gurin bayan sun bar mutum ɗaya ya jira su dawo. Motar tashi suka buɗe suka sanya shi, sannan Fahad ya tada motar suka fice a gurin. A can kuwa Zainab ɗin gaba ɗaya hankalinta a tashe yake jin shirin yayi yawa. Lokaci lokaci takan kalli agogo, sam ta kasa zama, kaiwa da komowa kawai take a cikin falon. Suna isuwa suka yi hon. Mai gadi da ya soma bacci ya taso da sauri. Da gudu ya zo ya buɗe gate ɗin. Shigowa suka yi suka samu guri suka yi fakin. TK da ke baya zaune da shi ya buɗe motar ya fito. Yana shirin buɗe masa ya ga ya buɗe ya fita. Kai tsaye cikin gidan ya nufa yana tangaɗi. Ganin hakan yasa suka san ta soma sakin shi. Da haka suka juya suka fice a gidan don komawa can ɗin. Ita kuwa ta fidda ran zai dawo yau ɗin, ta koma kujera ta zauna tare da buga tagumi. Kamar daga sama ta ji an banko ƙofar da ƙarfi an shigo. Buɗe ƙofar da faɗuwar gabanta lokaci guda. Da sauri ta miƙe tana mai karantar yanayin da ya shigo da shi. Saurin isa ta yi ta riƙe shi. Ganin yana shirin faɗuwa, ƙirjinta na wani irin bugawa. Wata gyatsa ya saki mai ƙarfi sai akan fuskarta. Da sauri ta sake shi, ta toshe hancinta gami da rufe bakinta. Amma duk da haka ta riga ta shaƙa. Wani irin amai ta ji yana taso mata, da gudu ta yi toilet. Tana shiga ta soma kela amai. Sosai take yin aman sai da ta amayar da duk abin da ta ci sannan ta ɗaure bakinta ta fito. Zaune ta tarar da shi kan kujera ya baje. A hankali ta ja ƙafafuwan ta isa ta zauna kusa da shi. Dad ɗin Suhail. Ta kira sunan shi idonta na cikowa da ƙwalla. Zuba mata jemammin idanuwan shi yana kallon ta ba tare da ya amsa ba. Me ido na ke ganin min yau? Wace irin rayuwa ki kake shirin jefa kanka a ciki?
To wai ina ruwanki da ni ne za ki zo ki cika ni da surutun banza? Nuna min ɗaki na in tafi in kwanta. Au, na hango shi ma, bari in je in yi baccin. Ni na tafi in yi bacci na ni.
Ya ce cikin maye yana miƙewa tsaye gami da ya rufe hannuwa alamar har yanzu a bige yake. Tafiya ya so mai yana layi ya nufi benen. Da azuma ta miƙe don ta tare shi sai dai har ya hau ɗaya. Yana ɗaya ga ɗaya zai hau na gaba ya zame ya faɗi tim a ƙasa. A nan ɗin kuwa ya kwanta flat sannan ya soma kwara amai ba ji ba gani. Sai da ya yi da mugun yawa sannan bacci mai nauyi ya ɗauke shi a gurin. Ita kuwa tuni warin jira ya gama cika mata ciki. Da gudu ta koma ban ɗakin ta soma kakari. Sai da duk kakarinta ba abin da ya fito. Sosai fa ta jigata, don haka ta jingina jikin bango tana sauke numfashin azaba. Don ji take kamar 'ya'yan hanjinta za su yo waje. Wani irin kuka ne ya kubce mata jin wata ƙaddarar na kunno kai cikin rayuwar auren nata. Bayan wadda take ciki da take ta fatan ta zo ƙarshe. Sai da ta yi kuka mai isarta sannan ta wanko fuskar ta fito a toilet ɗin. Ko da ta dawo falon har yanzu yana nan inda yake sai jan munshari yake yi alamar baccin ya yi nisa. Zama ta yi kan kujera gami da kuma zuba tagumi, ta rasa wani tunani ma za ta yi. A ɗaya ɓangaren kuwa a daidai wannan lokaci ba wanda ya rintsa cikinsu. Sakamakon neman haƙƙin shi da yake ta faman yi gurinta, ita kuwa ta kafe kan ba zai taɓa ta ba. Tun yana lallaɓa ta har ya rabu da ita ya juya mata baya cike da takaicin sabbin halayen da take ta tsiro da su. Ita kuwa Zara ko a jikinta, don ko da ya juya mata baya hararar bayan nashi sai ta gyara kwanciyarta. Da ita sam yanzu ba ta wani son shi ko son zama da shi. Hanyar da za su rabu kawai take tunani. Yadda ya kasa bacci haka ita ma bata yi baccin ba, sai tufka da warwara take yi kan matsalar da take ciki. Sanyin asubahi ne ya farkar da shi, a hankali ya soma buɗe idanuwan shi jin sanyi na ratsa masa jiki. Kallon inda yake yayi da sauri ya miƙe zaune zumbur yana bin gurin da kallo. Mamaki yake ya aka yake kwance a ƙasa.
Kallon shi kai kan Zainab da bacci ya ɗauke ta inda take zaune ba tare da saninta ba. Matsawa ya suma bubbuga mata ƙafarta. Buɗe idon ta yi a hankali. Dishi-dishi take ganin shi, bacci ne sosai a kanta, don haka ta kuma limshe idon nata. Wani wawan duka da yi mata a cinyar shi yasa ta saurin wartsakewa. Zaune ta tashi tana bin shi da kallo kamar za ta yi kuka don ba ƙaramin zafi ta ji ba na dukan da ya yi mata. Wata malalaciya harara ya banka mata sannan ya ce, "Ke, wai aka yi na ganni a kwance a ƙasa, ƙasan ma kan tayis, me ya faru?" Ya ce cikin faɗa. Wani kallon kama raina min hankali ta yi masa sannan ta miƙe ta zagaye shi ta shige ɗakinta. Ga lala ya tsaya binta da kallo har ta shige, sai kuma ya juya ya bi bayanta a fusace yana ci gaba da faɗin. "Wai ba da ke nake ba kika tafi? Wani sabon rainin hankalin ne ina miki magana kika kaɗa kanki kika wuce?" Nan ma ba ta shi ba ta shiga toilet ta ɗaura alwala ta fito. Kayan sallah ta soma ɗaukowa. Wata irin fusgowa ya yi mata ta dawo gaban shi sawa ƙirs ta faɗi, ta yi jarumtar tsayawa tana kallon shi da idonta da ya kaɗa ya yi jajir. Ga kumburar da ya yi. "Sake ni, sallah zan yi," ta faɗa a kausashe. Mamaki ne ya cika shi jin yadda ta yi masa maganar. Kamar ya sake ta ɗin sai kuma ya dake ya ce, "Ba zan sake ki ɗin ba sai kin bani amsar abin da na tambaye ki. Ki faɗa min ya aka yi na kwanta a ƙasa, ƙasan ma kan tayis ɗin mai ɗan karen sanyi. Me yasa kake tambaya ta abin da ka riga ka sani? Yayi Haisam, baka kyauta min ba. Da kake shirin jefa rayuwarka a halaka. Yanzu ashe shaye-shaye ka fara? Da girmanka da iyalinka? Me yasa za ka yi mana haka? Jiya fa a bige ka dawo gidan nan bayan ka tafi ka bar ni cikin tashin hankali. Me yana ka dawowa da wuri? Yanzu da a ce Sale bai yi bacci ba ya ganka ka shigo a haka, me kake tunanin zai ɗarsu a ran shi? Baka tunanin wannan zai ɓata masa tarbiyyar da na jima ina yi masa? San baka yi mana adalci ba kamar yadda baka yi wa kanka adalci ba. Shikenan ni haka zan ƙare tawa rayuwa cikin ƙunci. Wataƙila ma baƙin cikin ka ne zai yi ajali na wata ran." Wani kuka ne ya taho mata da sauri ta shimfiɗa sallah ta zura hijab ɗinta ta tada sallah. Shi kuwa tunda ta soma magana ƙwaƙwalwar shi ta shiga tariyo masa abin da ya faru jiya. Ya fahimci wasu abubuwan ba duka ba, don haka ya juya sumsum ya fice a ɗakin. Kai tsaye saman ya hau ya shige ɗakin shi. Yana shiga ya faɗa wanka. Ita kuwa ko da ta idar da sallah ta jima tana kai wa Allah kukanta. Sannan ta miƙa ta zura hijab ɗin ta fito. Ruwan kilin ta kaɗa ta ɗauko abin mofin ta zo ta soma goge gurin aman, don jiya iya aman ta goge bata saka kilin ba. Sai da ta goge tas sannan ta ɗauke ta je ta zubar ta ajiye. Kai tsaye kicin ta shiga ta soma haɗa breakfast bayan ta wanke hannunta. Su kuwa kusan magara suka yi don ko sallah asubahi ba su samu ba. Alwala ya tada sallah, shi kuwa sai da ya shiga ya watsa ruwa sannan ya ɗauro alwala ya fito ya tada sallah shi ma. Tana idarwa ta koma ta yi kwanciyarta. Shi kuwa ya jima zaune na ta tufka da warwara. Tunanin abin da za su karya da shi yake yi don sun babu kuɗi jikin shi. Dabara ce ta faɗo masa. Tashi ya ɗauko sauran gawayin jiya da ya dafa taliya ya kunna. Ruwa ya ɗaura a kai sannan ya ci gaba da fifita wuta har ta huru. Ruwan na tafasa ya ɗauko sauran taliyar jiya ya zuba ya soma dafawa. Bayan ta dahu ya sauke ya tace, yana cikin tacewa ta fito a ɗakin. Sosai mamaki ya kama ta ganin taliya a kwando. "Wannan fa me za a yi da ita?" Cewarta. Kai tsaye ya ce, "Ci za mu yi mana. Kin sai dai ba kuɗi jikina, don haka mu yi maneji da wannan. Tunda akwai sauran yaji da manja sai mu ci da haƙuri." Ya ce yana sauke man da ya soya ya ajiye a ƙasa. Tabɗijan. Taliya zan ci da safe matsayin abin karyawa kuma mai da yaji? Wallahi ba zan ci ba, sai dai ka ci. Kawai. Ana karyawa da shayi mai kauri da haɗaɗɗen biredi ko dankali da ƙwai. Kawai ni sai in bige da cin wata taliya. Na gajiya ma taliya ka ci shine yau ma za ka kuma cin ta? To kuwa ka ci kai kaɗai, dan ba zan ci ba. Bai tanka mata ba duk da ran shi ya sosu, sai ma ci gaba da juya taliyar da ya a faranti ya zuba manjan sa ne ya barbaɗa yaji. Ya ɗauko ya koma ɗaki ya soma ci. Kai ta shiga girgijawa tana jan kwafa. Sai da ya gama sannan ya fito ya wanke hannu ya sha ruwa. To ni haka zan zauna ba zan karya ba kenan? Na ma bai tanka mata ba ya ci gaba da abin da yake yi. Sai can tukunna ya kalle ta da faɗin. To ni zan wuce aiki muga kuma me Allah zai yi yau ɗin. Ki yi cefane da kuɗin jiya da na baki kafin in dawo ɗin. In na samu aiki zan ƙara siyo mana taliya ko ɗaya ce in ƙaro shinkafa tunda na ga ta kusa ƙarewa. Wai kana nufin kuɗin jiya da ka bani su ne zan yi cefane yau? Jiya fa unguwa na je, kai da ko kuɗin nafi baka bani ba amma kake tambaya ta kuɗin da ka bani jiya? 200 kake wa wannan tunin kamar wanda ka bani wasu maƙudan kuɗi? To ni na kashe ko biyar babu hannuna. To ki ara min in na dawo zan baki, ni na tafi. Ya ce yana nufar sauran gidan jin tana kuma ɓata masa rai. Baki ta taɓe ko Allah ya tsare hanya bata ce ba. Ficewa ya a gidan ya tafi zuciyar shi a jagule. Ita kuwa ɗaki ta koma, ta yi kwanciyar tana jiran 10 ta yi ta shiga gidan maƙwabciyar tata.
Ta san ba za ta rasa abin da za ta karya a can ɗin ba. Tana kwancen ta ji almajiri kiran shi ta yi ta juya masa taliyar duka. Sai da Zainab ta kammala haɗa musu breakfast ɗin sannan ta shige ɗakin ta yi wanka. Tuni gidan ya kaure da ƙamshi. Bayan ta shirya ta je ta taso Sahal, shi ma ta shirya shi kasancewa yau ba school. Tana shirin zuwa ta taso sai gashi ya fito. A hankali yake takowa yana sakowa a benin, ya sha wata dakakkiyar shadda sky blue da ta yi matuƙar karɓar jikin shi. Sai baza ƙamshi yake yi. "Ina kwana?" Ta ce kanta a ƙasa. Ɗan satar kallon ta yana ɗan jin nauyinta na abin da ya yi jiya sannan ya amsa. "Ga break nan na kammala, mu ƙarasa mu ci." Ta ce duk da gabanta faɗuwa yake yi, amma ga mamakinta sai ta ga ya nufi wurin ba tare da ya ce komai ba. Bin shi ta yi ita ma ta ja masa kujerar ya zauna sannan ta yi masa serving. Sai da ya soma ci sannan ta zauna ita ma ta zuba nata bayan ta zuba su Sahal. Shi ma yaron sai da ya gaida abban nasu sannan ya soma karyawa. Ya ɗan ci da yawa ba laifi sannan ya miƙe. Kuɗi ya ciro mai yawa ya miƙa mata. Amsa ta idan ta san na mene. Ya juya zai fita ta biyo shi don ta yi masa rakiya, amma ya dakatar da ita sannan ya juya ya fice. Sahal ne ya biyo bayan shi don yi masa rakiyar. Ita ko koma ta ta zauna gami da dafe kanta. Kuɗin ta ajiye kan tebur ɗin don ita ba su take buƙata ba yanzu, ta fi son kulawar mijinta. Yana fita suka kusa yin karo da Zara da shigowar ta kenan gidan. Saurin yin baya ta ƙirjinta na bugawa ta so mu gaida shi kanta a ƙasa. Cikin sakin fuska ya amsa mata kamar yadda yake wa mutane. Saɓanin matar shi da ganin fara'a shi ma wuya take yi mata. Bayan shi ta bi da kallo ganin haɗaɗɗiyar motar da ya buɗe ya shiga. Muƙut ta haɗiye wani dunƙulallen yawu sannan ta juya ta tura ƙofar ta shiga. Turus ta yi ganin Zainab ɗin ta zuba tagumi. Ita kuwa jin alamar shigowa ya sa ta ɗago. Gazatan da Sahal ɗin ne ya dawo daga rakiyar abban na sai dai ta ga Zara. Fara'a ta saki tana ƙoƙarin ɓoye damuwarta ta ce, "A'a, ƙawata ke ce ashe. Jiya shiru ina ta jiran dawowarki har dare ban ganki ba." Ke dai bari Mam Sahal, ai ban dawo da wuri ba sai bayan magariba. Kuma sun da na dawo yaya Ahmad ya dawo, shi yasa ban shigo na ce miki na dawo ba. Ta ce tana zama kan one seater. Ayya, ƙaraso nan mana, kin gani sai yanzu zan karya. Shi ma dad ɗin Sahal fushi nake da shi, shi yasa ko rakiya ban yi masa ba. Wai na ce zan je gida shine wai sai dai in bari gobe ma je tare. Au, wai shine kika wani zuba tagumi? Ai kin samu ma da ya ce zai kai ki. Ni yanzu in zan je ai ko kuɗin mota ba a bani balle a yi min wani rakiya. Ke kan mijinki daban yake da saura. Za ki fara ko? To ai da sauƙi tunda yana barin ki ki je. Wanda za ki ga kulle yake yi wa matar ba inda yake barin ta je? To ita ta ce me? Ke ma ina ki mijin ya fi na wasu. Ki ƙara so mu karya don Allah. Miƙiya Zahra ta idan ba za ta iya fulakon ba. Zama ta gyara tana jin Zainab ɗin na tambayar ya ta baro su maman. Nan ta amsa mata idan ta kan kayan karin da ake ta zuzzuba mata ana turo mata gabanta. Tun ta ci yawunta ke tsinkewa. Tana kammala haɗa mata ta tura mata gabanta take ta soma ci. Sahal ɗin ne ya turo ƙofar ya shigo da sallama. Gaida Zaran yayi ta amsa tana ƙara jin ƙaunar yaron a ranta don sosai yake burge ta. Don mashi Allah yaron ba dai kyau ba. Kai tsaye kan kujera ya zauna ya kunna game ya soma don shi ma ba shi da surutu sosai. Ko ƙin ji irin na wasu yaran. Karyawar suke suna ɗan taɓa fira. Kallon fuskar ta Zara ta yi ta furta magana take ta son furta tun ɗazu. Mom Sahal, me yasa fuskar ki ne na ga ta kumbura idon ki da ya kaɗa yayi ja? Ita fuskar ta ta ɗan shafa sannan ta yi wani gajeren murmushi ta ce, "Ciwon ido nake yi, kin san jiya na ce miki abu ya faɗa min a idon ko? To kuma a kawai sai na ji ya so mai min ciwo. Yau har ya fi takura min ma." "Ayya sannu, kin sha magani ne?" Cewar Zara. "Eh na sha," ta ce tana kai kwaf ɗin shayin bakin da ta kurɓa. Ita ma Zara ci gaba da karyawar ta yi ba tare da ta kuma yi mata wata tambayar ba. Karyawar take yi tana gyaɗa kai gami da limshe ido. Ni ma dai na kusa fara cin irin wannan cimar. Ta raya a ranta. Haka suka kammala breakfast ɗin sannan suka miƙe. Ita ta taya ta suka gyara gurin sannan suka soma koma falo suka ci gaba da fira. A ranar da a gidan Zara ta wuni don girkin rana ma tare suka yi suka ci tare. Sai can bayan la'asar sannan ta koma gidanta bayan ta tafi da sauran dambun shinkafar da suka yi da rana da niyyar ta ci da dare. A zahiri kuwa cewa ta yi mijin nata za ta ajiye wata ta ga yana son dambun shinkafa. Jin haka ya sa Zainab yi mata ƙorafin me yasa bata sanar da ita da wuri ba. Ai da da zafin shi za a zuba masa. Nan dai ta juya mata dukkan sauran ta taho da shi. Ita kuwa kicin ɗin ta shiga don shirya girkin dare. Maimakon da ta koma ita ma ta yi nata shirin yin girkin sai ma ta yi kwanciyar ta a ɗaki ta ɗauki fat ɗinta ta soma kallo. Har magariba tana nan kwance sai da ta ji kiran sallah sannan ta kashe kallon ta miƙe ta ɗaura alwala ta tada sallah. Bayan ta ida ta koma ta ci gaba da abin da take yi.
Yana shigowa gurin kai tsaye inda suke zaunen ya nufa, ya ja kujera ya zauna ba tare da ya ko kalle su ba. TJ Boy ne ya tuntsire da dariya yana nuna shi har da su faɗowa a kujera. Harara ya ɓalla masa da faɗin, "Mugu, ai dole ka yi min dariya tunda ka san muguntar da kai." Ya ce yana kai masa wani rankwashi mai kyau. Saurin haɗiye dariya ya yana ɓata rai sannan ya ce, "To ai kai ne babban mugu. Wannan hannun naka da ya gajiya ya ga ka zuba min shi aka, ni ai ceton ka ma ne na taimaka maka. Uwar taimaka min kai ɗan iska. Kawai ka bani giya in sha kuma ka kai ni gida a haka? To ma uban waye ce ka kai ni gida a wannan yanayin? Kaga wanda ya nace sai an kai ka gashi nan." Ya ce yana nuna Fahad. Harara ya zuba Fahad yana shirin magana. Saurin tare shi shi ma ta hanyar maka masa harara ya ce, "Kaga mai da wukar, ai ba na karzo man ba. Muzuwa me zaka yi wa mutane bayan kana sana ka sha ɗin? Ai gwara mu kai ka gidan a haka matar taka ta san abin da kake aikatawa a bayan idanta. Kaga yanzu ai ba za ka kuma kuskuren sha ba." Baki ya taɓe gami da ɗaga kafaɗa. Daidai lokacin aka kawo musu lemu aka ajiye a gurin. Duk ɗauka suka yi amma ban da shi. TJ Boy ne ya ce, "Kaga ai da na tambaye ka ta laluma kin faɗa min kai. Da kuwa kawo network baka san sanda ka dinga zubo min labari ba. Wai dama wanne yarinya kake so? Tab, gaskiya kana da aiki ja a gabanka. Ka rasa wacce zaka so sai kai." Ya ida magana da kama baki alamar yana jinjina maganar. Cikin sauri Haisam ɗin ya ce, "Wai kana nufin jiya na faɗa maka wace ce yarinyar? Daga baya kenan. Ai ba abin da ka ɓoye min game da ita, gaskiya kai ɗan eya ne." Wani shegen murmushin gefen baki ya saki sannan ya ɗau lemon da ke gaban shi ya kurɓa. Sannan ya tsaya yana kallon ƙanƙarar da ke ciki ya soma faɗin. To sai me dan na so mata aure? Ita fa zuciya ba ta da ƙashi, kuma baka isa ka ga abu mai kyau ka ce bai yi maka ba. Don ko baka furta a baki ba, to zai dinga burge ka a cikin ranka. Gaba ɗaya ido suka zaro suna bin shi da kallo jin abin da yake cewa. Wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Kai TJ Boy ya shiga kaɗawa sannan ya ce, "Gaskiya an yi asarar kuɗin tara a nan gurin. Gaskiya baka da man kai." Ya yi da faɗa yana kwashewa da dariya. Sai yanzu Fahad ya yi magana shi ma ta hanyar furta. "To mahaukaci, gaskiya baka da hankali. Allah ka raba mu da aikin jahilci. To kai in ba rashin ilimin addini ba da bakin kake furta matar aure kake so? Ai ko da ban yi ilimin addini mai zurfi ba tun na yarinta na san wannan ba abu ne mai kyau ba. Matar auren da aka ce ko muryarta ba a yarda wani mijin ya ji ba, shi ne kai ka ɗauke ta kasa a zuciyarka, to kuwa ka yi gaggawar cire ta tun kafin fushin Allah ya tabbata a kanka." Komawa ya yi jikin kujerar da yake kai yana ci gaba da kallon su suna maganganun su. Bai katse su ba har sa kai ƙarshe. Mele baki ya yi sannan ya ɗage kira ya ce, "Ko me za ku ce ma ku ce, ni dai abin da ke raina na faɗa. Kuma ni dai na ce tana burge ni don tafi matata nesa ba kusa ba. Ita ce sak irin matar da na jima ina son samu. Sai gashi yanzu na ganta mallakin wani. Ban sanya aka ni ban ganta ɗin ba shi ya gano ta. Saboda daman can an ƙaddara ba matarka ba ce mahaukaci. Mun ka bar mana wannan magana kan laifinka ya shafe mu." Cewar Fahad cike da jin haushi. To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Mami Hal ke muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane.